Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Dangane da batun yaƙin da ake bayyanawa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Wanda a yanzu haka ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji wata sabuwar alaƙa wanda a yanzu haka ake tunanin cewa za ta ƙullu tsakanin ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Haka zalika za a yanke alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa, sakamakon yadda a yanzu haka har sababbin kuɗaɗe za a ƙirƙira ba don komai ba illa a raba kan tsakanin ƙasar Nijar da Faransa, sakamakon irin zaluncin da ƙasar Faransa take wa ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sai kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar har yanzu take so ta yanke alaƙa da ƙasar Faransa. Haka zalika da batun yaƙin da ake bayyanawa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka muna ɗauke da wasu cikakkun rahotanni tun daga farko har ƙarshe akan al'amuran da suka faru tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Faransa, da kuma irin hukuncin da ƙasar Nijar ta ɗauka a kan Faransa a halin yanzu na yanke alaƙa da ita. Domin a yanzu haka babu wata alaƙa da za ta ƙara ƙulla kan tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Faransa, domin har ta kai ta kawo a yanzu haka ma za su daina amfani da kuɗin Faransa, inda za su ƙirƙiri kuɗin AES a fara aiki da waɗannan kuɗaɗe a ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, wannan gagarumin ci gaba ne wanda ya kamata a ce 'yan ƙasar Nijar sun yi murna, ba don kuma ba illa irin yadda suke fitowa su bayyana irin zaluncin da ƙasar Faransa take musu. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa tsakanin Nijar da Faransa. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Jinjina ga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar da ta ƙwaci 'yancin kanta a hannun Turawan Faransa, wanda a yanzu wani al'amari sabo ke ƙara kacamewa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, bayan kalamai da Kanal Ibro Bashar ya yi na cewar wato a shirye suke da yaƙi tsakaninsu da ƙasar Faransa. Faransan ta fito, a shirye suke, yayin da Kanal Ibro Basharu ya yi kira ga dukkan 'yan Nijar maza mazajen fama, waɗanda suka kasance sojoji da waɗanda suka kasance ba sojoji ba, su shirya a koda yaushe domin yaƙi da Faransa. Wannan al'amari na saƙon Kanal Ibro Basharu ya je kunnen Faransa, yayin da aka hango Faransa ta fara mai da martani kan kalaman Kanal Ibro Basharin. Har wasu al'umma ma ke cewa, wai shin Kanal Ibro Basharu, wai shin Nijar har karanta ya kai tsaikon da za ta iya tarar ƙasar Faransa da yaƙi? To masu wannan tambayar, eh, Nijar karanta ya kai tsaiko, domin kwa Nijar ba kamar da ba ce. Duk da cewa idan za a ce ƙasar Nijar ta fito da kayayyakin yaƙi, Faransa ta fito da shi, za a iya cewa ƙasar Faransa.
Tana da kayayyakin yaƙin da ya fi na Jamhuriyar Nijar. Kuma a yanzu idan aka ce wace ƙasa ce za ta iya murƙushe wata a cikinsu, za a iya cewa Faransa ce. Amma me yasa ƙasar Nijar ta yi ikirarin yaƙin? To ku sani, duk wanda yake a shirye da ya karɓi 'yancin kansa a wajen Turawa, to fa dole ne sai ya fito ya nuna jan idonsa. Dole ne sai ya fito ya zage dantse domin karɓar cikakken 'yancinsa a wajen Turawa. Kamar yadda muka sani, ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu bayan wannan wato mulki da aka hamɓarar na Bazoum, tun da Tchiani ya zo, ƙasar Jamhuriyar Nijar da ma AES baki ɗaya suka samu sabon numfashi na 'yanci. Da Faransa tana cewa ta ba su 'yanci, amma 'yanci ne na takarda, 'yanci ne na kwali. A yanzu wannan ƙasa ta Faransa ta rasa yadda za ta yi tun bayan kuɓuce mata da ƙasar Nijar ta yi, saboda irin arziki da take kwasa a cikin ƙasar. Ta wace hanya wannan ƙasa ta Nijar za ta ƙwaci 'yancin kanta? Shine ta hanyar yin fito na fito da ƙasar Faransa. Ta nuna wa Faransa cewar ba fa tsoronta suke yi ba. To a nan Faransa za ta sha jinin jikinta. Iya wannan ikirari da Kanal Ibro Bashar yayi ya ƙara nuna cewa Nijar fa ba irin ta da ba ce. Nijar ƙasa ce da a yanzu a shirye take da fito na fito da Faransa, idan sun shirya su ma a shirye suke. Kuma a halin da ake ciki a yanzu, duk 'yan ƙasar Nijar sun fuskanci sabuwar tafiyar da aka ɗauko, tabbas Tchiani ya yi nuna mazantaka. Don haka wajibin kowane ɗan ƙasa ne ya zage dantse wajen a ƙwaci wannan sabon numfashi na 'yanci a wajen ƙasashen Turawa da kowa, ba wai sai wanda ya kasance soja ba. Duk wani ɗan ƙasa wanda yake namiji, ba sai da kaki a jikinsa ba. Idan kai namiji ne, tsagwaron kishin da ke cikin zuciyarka shi ake so ka nuna wajen ka tsaya kai da fata. Duk da cewa alhamdulillahi tun lokacin da aka fara shirye-shiryen korar Faransa, 'yan ƙasar Nijar suka nuna su mazaje ne. Domin iya zaman nan da aka ringa yi na har sai Faransa ta fita daga ƙasar Nijar, 'yan ƙasa sun nuna iko, sun nuna wato tsananin ƙoƙarinsu. Wanda a wannan lokacin har sai da Faransa ta fita, sannan 'yan ƙasar Nijar suka jena zama zaman dirshan a wannan babban fili da suke zuwa. Da Faransa ba ta taɓa tunanin akwai rana da za a waye ta a ce wai yau ta bar ƙasar Nijar ba. Amma saboda jajircewar 'yan ƙasa da nuna kishinsu da kuma zuwan wannan gwamnati, sai gashi Faransa ta fice daga cikin ƙasar Nijar haihata haihata. Kuma har yanzu suna nan suna burin sai sun dawo cikin ƙasar. Me ya sanya Kanal Ibro Basharu ya yi wancan furici? Idan ba ku manta ba, akwai zagon ƙasa, makirci da ƙasar nan ta Faransa take bibiyar ƙasar Nijar da kuma ƙasashen AES da shi. Hasali ma, ta'addancin da ake yi a ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, a yanzu suna zargin ƙasar Faransa ita take haddasa dukkan waɗannan abubuwa da suke wakana. Shi yasa Kanal Ibro Basharu ya nuna a shirye suke fa da fito na fito da ƙasar Faransa. Wadda babu shakka kalaman nasa saƙo ya isa kunnen Faransa, wanda sun fara fitowa suna mai da martani. Akwai wani jami'in tsaro na soja wanda ya fito ya yi magana akan kalaman Kanal Ibro Basharu. Ko babu komai, iya yanzu ƙasar Nijar ta nuna wa Faransa yatsa. Waɗanda suke ma tunanin cewar wai dama Nijar za ta iya nuna yatsa ga Faransa, to kaɗan ma suka gani. Ku jira ku gani, yanzu tafiya ta fara. Domin wannan tafiya ta sabuwar tafiya da aka ɗauko, sai an kai ƙadamin da Faransa in an ce mata ma ta doso ƙasar Nijar ba za ta doso ba. Shi yasa a yanzu Tchiani yake ƙoƙarin wayar da kan al'umma, yake ƙoƙarin saka al'umma su fuskanci abin da ake da buƙata. Kuma a yanzu 'yan AES da 'yan Nijar gabaki ɗaya sun fuskanci sabuwar tafiyar da aka ɗauko. Da yardar Ubangiji sai an wayi gari wannan kuɗaɗe da ake magana za a buga tsakanin ƙasar Nijar da kuma wato Mali da Burkina Faso, wanda zai zamanto kuɗin AES, shi za a ringa amfani da shi.
A yi watsi da sefa ta Faransa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa kai ma ka ji daɗin yadda wannan al'amari yake kasancewa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Faransa. Sakamakon yadda a yanzu haka dama muddin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta tsaya tuƙuru ba, to tabbas ƙasar Faransa za ta ringa juya ta yadda take so. Amma a halin yanzu idan har ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki, to tabbas ƙasar Faransa za ta daina juya ta yadda take so. Sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas idan Nijar ta tsaya sanya, to ƙasar Faransa za ta yi mata abin da sai ta zo tana da na sani. Domin ba tun yanzu ba ma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna Allah wadai da irin halayen Faransa waɗanda suke nuna wa ƙasar Nijar ɗin, domin kuwa mutane da yawa sun bayyana cewa sakamakon ƙasar Faransa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ta koma baya, haka zalika ta samu koma baya akan wasu al'amura da suke faruwa. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma ɗan ƙasar Faransa, za ka tofa albarkacin bakinka dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Mu dai a halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.